GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO ya kira da a samu kai ƙasashen yamma bayan da aka samu saɓani tsakanin Turai da Amurka akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Isra'ila ta ce dole ne Hamas ta saki aƙalla mutum uku masu rai cikin Isra'ila wanda ta garkuwa da su jibi Asabar, muddin tana son yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Gaza ta ci gaba. A Najeriya kuwa, majalisun dokokin ƙasar sun amince da ƙudurin kasafin kuɗin wannan shekara na Naira tiriliyan 54.99 a zamansu na yau Alhamis. Yau 13 ga watan Fabrairu rana ce da Hukumar Raya Ilimi da Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta ware musamman don jan hankalin duniya ga rawar da rediyo ke takawa wajen ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa ga al'umma.
Rediyon nan, magana gaskiya, ba iya maza kaɗai ke sauraron mata da yawa suna saurara, kuma har gobe rediyo yana taka muhimmiyar rawa wajen ba wa mata dama da kuma ilimummuka wajen kula da tarbiyya da kuma kula da gidajensu.
To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan Annur, wato Muhammad Annur Muhammad, ya karanto labaran duniya.
To babban sakataren tsaro na NATO Mark Rutte ya yi kira da a samu haɗin kai tsakanin ƙasashen yamma bayan da aka samu saɓani tsakanin Turai da Amurka kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Turai a Ukraine. Matakin da shugaba Trump ke bi kan tattaunawar zaman lafiya da Rasha ya baiwa jami'an gwamnatin Ukraine da kuma shugabannin Turai mamaki. Tuni jami'an Amurka suka ce Ukraine ba za ta samu dukkanin yankunan da ta rasa ba a yaƙin ko kuma a barta ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Babbar jami'ar harkokin wajen tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce wannan ba komai ba ne illa daɗaɗawa Rasha da watsi da Ukraine. Amma kuma sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth ya ce lamarin ba haka yake ba, face yanayi ne na ainihin abin da yake a ƙasa wanda zai yiwu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce dole ne ƙasarsa ta shiga duk wata tattaunawa ta zaman lafiya da za a yi a kanta. Ya ce a matsayin Ukraine na ƙasa mai zaman kanta, ko alama ba za ta amince da wata yarjejeniya da aka cimma ba tare da ita ba. Shugaban ya yi waɗannan kalamai ne a matsayin martani ga shirin shugaba Trump na Amurka na tattauna da takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan yaƙin Ukraine. A ainihin sanarwar ganawar da shugabannin za su yi a Saudiya, Mr. Trump bai ambaci shigar Ukraine ko tarayyar Turai ba a tattaunawar. To amma kuma yanzu fadar gwamnatin Rasha Kremlin na cewa akwai gurbin Ukraine a tattaunawar, kamar yadda shi ma sakataren tsaro na Amurka a yanzu ya ce za a shigar da Ukraine tattaunawar. Mutumin da ke kan gaba-gaba wajen zama shugaban gwamnatin Jamus na gaba ya ce dole ne al'amura su sauya kan yadda suke a ƙasar domin kowa ya samu kwanciyar hankali kan tsaro. Jagoran jam'iyyar masu tsakatsakin ra'ayin riƙau Friedrich Merz ya fitar da wannan saƙo ne jim kaɗan bayan da aka kutsa da wata mota cikin wani taron 'yan ƙwadago a birnin Munich na kudancin ƙasar ta Jamus, inda gwamman mutane suka ji rauni. Wakilin BBC da ke wajen ya yi ƙarin haske kan direban motar.
He's a 24-year-old Afghan asylum seeker. That's who the police
Ya ce ɗan Afghanistan ne mai shekara 24 da ke neman mafaka, abinda 'yan sanda suka ce kenan akan wanda ake zargi zuwa yanzu. Batun baƙi da neman mafaka dai manyan batutuwa ne a zaɓen ƙasar ta Jamus da za a yi nan gaba cikin wannan wata na Fabrairu da muke ciki. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce dole ne Hamas ta saki aƙalla mutum uku masu rai cikin Isra'ila wanda ta yi garkuwa da su jibi Asabar muddin tana son yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Gaza ta ci gaba. Bukatar ta biyo bayan sanarwar da Hamas ɗin ta yi ne da farko cewa a yanzu za ta sako mutum ukun zuwa ƙarshen wannan wa'adi. A da Hamas ɗin dai ta ce ta dakatar da sakin Isra'ilawan tana mai zargin Isra'ila da saba yarjejeniyar ta hanyar ƙin bari a shigar da isassun kayan agaji. To amma yanzu Hamas ɗin ta ce an bari a shiga da kayayyakin.
Israel has also now signaled that it will not break the ceasefire and
Wakiliyar BBC ta ce ita ma Isra'ila yanzu ta nuna cewa ba za ta karya yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ba da kuma koma yaƙi idan Hamas ta saki mutum uku masu rai a waɗanda ta yi garkuwar da su zuwa ƙarfe 12 ranar wannan wa'adi. Mutumin da shugaba Trump ya zaɓa domin naɗa shi mukamin sakataren kula da harkokin lafiya na Amurka, mutumin da ya saba janyo cece kuce Robert F. Kennedy Jr., da ƙyar da gumin goshi da ɗan rinjaye kaɗan ya samu amincewar majalisar dattawan Amurka.
Amincewar dai ta biyo bayan zaman tantance shi da majalisar dattawan ta yi ne, wanda a lokacin aka titsiye shi da tambayoyi a kafi. Ya ce abubuwan da zai mayar da hankali a kansu sun hada da yaƙi da matsalar teɓa da rage yawan abincin gwangwani ko abincin kanti da mutane ke ci. Sanata ɗaya tilo na jam'iyyar Republican da ya kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da Mr. Kennedy shine tsohon shugaban masu rinjaye Mitch McConnell, wanda ya tsira daga cutar shan inna wato polio lokacin yana yaro. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Muhammad Annur Muhammad da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, babbar jami'ar tsare-tsaren harkokin waje a ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta zargi shugaba Trump da yi wa Rasha sassauci fiye da Ukraine. Ta wannan jawabi ne bayan Mr. Trump ya sanar da shirin tattauna kawo ƙarshen yaƙi da Putin. Ta kuma bayyana cewar ba samun nasara da rangwame. Bilkisu Babangida na ɗauke da rahoton.
An ajiye muhimman batutuwa na diplomasiya a gefe guda a yayin da shugabannin ƙasashen Turai ke yin nazari game da matsayin fadar White House a kan ƙasar Ukraine. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Ukraine ta riga ta haƙura da wasu daga cikin yankunan da Rasha ta karɓe. Kana ya ƙara yin watsi da duk wata samun dama ta Ukraine na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Ministan harkokin tsaron Jamus ya bayyana cewa Amurka ba ta yi tunani kafin ɗaukar wannan matsayi ba, a yayin da mataimakiyar shugaban hukumar tarayyar Turai Kaja Kallas ta zargi Donald Trump da dagula al'amura. Yayin da take magana a birnin Brussels, Ms. Kallas ta ce dole nahiyar Turai ta shiga cikin duk wata tattaunawa akan yunkurin kawo ƙarshen tashin hankali a Ukraine.
It is clear that any deal behind our backs will not work.
Ta ce a bayyane take cewa duk wata yarjejeniya a bayan idonmu ba za ta yi aiki ba. Duk wata yarjejeniya na buƙatar Ukraine da ƙasashen Turai su zama suna ciki. Don haka bai kamata mu yadda da duk wani abu da ba a baje shi akan teburin tattaunawa ba, wato kafin ma a fara zaman tattaunawa, saboda abin da Rasha ke so kenan.
It's appeasement. It has never worked.
Shugaba Zelensky ya dage akan cewa dole Ukraine ta kasance a cikin duk wata tattaunawar zaman lafiya, ya kuma ce a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, Ukraine ba za ta amince da ƙulla duk wasu yarjejeniyoyi ba tare da ita ba.
Головне, щоб все не йшло по плану Путіна.
Ya ce yana da matuƙar muhimmanci cewa komai bai tafi kamar yadda shugaban Rasha Vladimir Putin ya tsara ba, inda yake son komai ya zama tsakaninsa da Amurka. Mu a matsayinmu na ƙasa mai martaba da cin gashin kanta ba za mu taɓa lamunta a ƙulla duk wata yarjejeniya ba tare da mu ba.
Країна будь-які домовленості без нас.
Ainihin sanarwar Trump da farkon fari bata ambaci shigowar Ukraine da ƙasashen Turai ciki ba, amma yanzu fadar Kremlin na cewa akwai Ukraine a cikin tattaunawar. Kana Mr. Hegseth shi ma ya bayyana cewa Ukraine za ta shiga cikin zaman tattaunawar.
Rahoton Bilkisu Babangida. Daga batun kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine za mu je Najeriya. Majalisun dokokin ƙasar sun amince da ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 na Naira tiriliyan 54.99 a zaman su na yau Alhamis. Kasafin, wanda ke kunshe da kuɗaɗen yau da kullun da kuma manyan ayyuka da biyan bashi da kuma hasashen samun kuɗin da za a cike giɓin kasafin kuɗin. Ga dai ƙarin bayanin da Honorable Abba Kabir Bichi ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban ƙasa ya kawo kasafin kuɗi a shekarar da ta wuce, kuma mun duba abin da muke ganin cewa zai taimaki al'umma. An samu ƙari na naira biliyan 700 na asalin lissafi da aka kawo. Ƙari guda biyu ne muka samu. Na farko akwai wanda aka samu ƙari na naira tiriliyan 4.5. Na biyar shi ne na wannan naira biliyan 700, wadda hukumomi masu tara kuɗaɗen haraji suka zo suka ce za su samu ƙarin kuɗaɗe, and suka tabbatar mana za a samu, shi sa muka ce to shikenan a kawo wannan ƙari domin al'umma su amfana.
Da me kuka yi la'akari wajen amincewa da kasafin?
Akwai hukumomi na aikin custom, abin da suka tara na shekarar da ya wuce sun ci za su ƙara kawo kuɗi wanda sun kai naira tiriliyan 2. Akwai hukuma da ake cewa ta FRS.
Wato kuma tattara haraji.
Yau ta cikin gida, wadda ita ma ta ce za ta kawo ƙarin naira tiriliyan 1.5. Akwai hukumomi na gwamnati waɗanda ake cewa GOEs, su ce za su kawo naira tiriliyan 1.200, kuma su tabbatar mana cewa akwai da samu waɗannan kuɗaɗe.
Me 'yan Najeriya za su tsammata daga wajen ku, musamman wanda suke daga arewacin Najeriya?
Idan ka ɗauki harka ta ɓangaren noma, shugaban ƙasa ya ware kuɗi naira biliyan 380 ƙari Domin a buɗe ɓangaren abin da irrigation.
Wato noman rani.
Noman rani. An ɗauki kuɗi an kai inda ake cewa Haɗe Jama'are da wani ake cewa Sokoto Rima da Upper Base da ke Adamawa da kuma ɓangaren da ke Borno, waɗanda dukansu ana so a dinga noma na rani.
Kana ganin abin da aka ajiye wa kasafin tsaro zai taimaka wannan abin ya nasara?
Kwarai kuwa, abin da aka ware wa ɓangaren tsaro a wannan shekarar ya fi da kowace shekara. An ba wa ɓangaren sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa da an ba su kuɗaɗe. Hukumomi irin kamar na tsaro na CDSS, ba wanda ba ɗauki kuɗi an ba shi ba. Mun zauna da su, mun ji mai matsalar su, kuma su tabbatar mana cewa in dai har aka ba su abin da suke buƙata za a samu tsaro. Kamar ɓangaren ilimi, an ƙara musu aƙalla naira biliyan 400 na jami'o'inmu da kuma asibitoci na gwamnatin tarayya. Kowane asibiti na gwamnatin tarayya da muke da shi a kowace jiha, an duba duk wani kayan aiki waɗanda ba su da shi na bincike da na laboratories da na gine-gine, an ware an ce a yi. Babu wani asibiti da ba a ba akalla ƙasa da naira biliyan 10 ba waɗanda zai je waɗannan siyo kayayyaki na ayyuka.
Kamar wani tabbaci yanzu kuke da shi cewa wannan kasafi da aka yi a gab kuka amince da shi za ku yi diddigin sa?
To, mun zauna da duka ministoci waɗanda mu ake na majalisa shine mai doka ko mu bincike da aka kashe kuɗi. Abin da muke cewa budget defense, idan aka zo na kare kasafin kuɗi, mun zauna da su, mun tabbatar musu cewar za mu dinga bibiyar aikace-aikacen su. Idan an baka naira 1000, muna so mu tabbatar cewa kuɗin da aka baka ka kashe su. Kuma ina tabbatar ma in Allah ya yarda duk waɗannan abubuwan da aka zayyana za a yi, insha Allah za a ga cewa an aiwatar da su.
Honorable Abba Kabir Bichi a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji game da kasafin kuɗin Najeriya. To, har ila yau muna Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai da matakin da hukumomin ƙasar Kanada suka ɗauka na hana babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa da wasu manyan hafsoshin Najeriya biza. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana lamarin a matsayin cin fuska. Babu dai wani ƙarin haske akan hujjojin da Kanada ta bayar na hana bizar ga manyan hafsoshin sojin na Najeriya. Abdou Halilu na ɗauke da ƙarin bayani.
Malam Nuhu Ribadu na martani ne yayin wani taron gabatar da mukala na ƙungiyar mahalarta cibiyar nazarin tsaro, wato Institute for Security Studies, bayan babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana yadda ofishin jakadancin ƙasar Canada ya hana shi da wasu manyan hafsoshin sojin Najeriya visa shiga Canada don halarta wani taro. Da yake bayanin lamarin a matsayin wani abin takaici, Christopher Musa ya ce an gayyace su taro ne domin karama 'yan mazan jiya waɗanda suka sadaukar da rayukansu a yaƙe-yaƙen kare al'umma, amma sai aka hana wasunsu izinin shiga ƙasar ta Kanada. Ya ce matakin fargarwa ce ga Najeriya ta tashi ta ƙarfafa ikonta ta kasance 'yantacciyar ƙasa. Ba a dai bayyana hujjojin da suka sa ƙasar Kanada ta hana manyan hafsoshin sojin Najeriya visa ba, amma na tambayi ambasado Dahiru Suleiman ko ɗanne dalilai ne ofishin jakadanci ke dogara da su wajen hana manyan jami'an gwamnatin wata ƙasa visa, sai ya ce.
A diplomasiya, idan ƙasa ta ƙi ba da visa, yawanci ba su ba da dalili. Idan kuma ya zama dole su ba da dalili, za su ba da dalili saboda ko tsaron ƙasansu ko kuma a'a, wa'annan mutanen ba a bukatansu a cikin wannan ƙasan. Kuma za a bi za a ƙididdige me da me wa'annan mutane suka yi da yanzu aka ce ba a so su shigo. Ka san maganan visa magana ne na asiri. Duk wa'anda suke aikin visa a kowane embassy yawanci intelligence officers ne. Ko tambaya da za su yi maka in ka applying for visa, sun san za su yi nazarin amsoshi da za ka yi ta bayarwa, wanda za su yi analyzing su ga cewa baka faɗi gaskiya ba. In kuma daga gwamnati ne, akwai dalili mai ƙarfi wanda zai sa gwamnati su ce suna son visa amma ki a ba ma'aikatansu.
Na kuma tambayi Ambasado Suleiman ko Najeriya na iya ɗauka wani mataki na nuna rashin jin daɗinta kan irin wannan lamari, ga amsa da ya bani.
Najeriya in ta nuna rashin jin daɗinta, abu biyu ne za a yi: ko a rubuta takarda na ƙorafi zuwa High Commission na Canada, a nuna ba ji daɗin abin da ya faru ba, tunda ba wai akwai rikici tsakaninmu da Canada ba.
Ko kuma Najeriya su ce to su ba za su ba mutanen Canada visa su shigo Najeriya ba. Amma kuma ina so mutane su yi dogon tunani. Mu a halin da muke ciki a Najeriya, tattalin arzikinmu ya durƙushe. Don haka ba za mu iya barazana wa ƙasashe manya-manya kamar Canada ba.
Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Sudan. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com.